Kallon mu da sauraron mu na wannan shafi mai albarka, barkanmu da wannan lokaci. Kamar da aka sani dai, Jamilu Bosho suna na, ɗan autan Mahalba na garin Katsina. Idan yanzu kuka lalube mu a Jamilun Kulu TV, za ku tozali da abubuwan da muke ɗorawa. Kuma kamar da kuke gani dai, ga mu a cikin wannan rumfa ta mahalba ta garin Mashi, kuma za ku ci gaba da ji daga bakin wa'annan yan uwa namu mahalba. Ga mu da ɗaya daga cikin jagorori na wannan rumfa. Insha Allah ku biyo mu sannan a hankali da jin tare da wa muke. Mune maka barka da wannan.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Za mu so mu san tare da wa muke.
Yawwa, kuna tare da Baushi Cala Katsina Emirate.
Baushi Cala Katsina, tunda wannan shiri namu yana tattaunawa ne kan abin da ya shafi halbi na bindiga, kuma bindigar toka, ma'ana halbi na malam Bahaushe.
Zahiri.
A ce Cala ya kai shekara nawa da fara halbi?
To, ni dai yanzu kila ban kyasa ma.
A ka kyasta, tunda aka fi shekarar da aka yi.
Ko in kai 15 ko in kai 20.
Yawwa, ka kyasta ɗin kenan.
Na kyasta ke.
To Cala, a iya wannan shekarun da kai kana mu'amala da wannan bindiga, ka san akwai nasara, akwai kishiyar nasara. A ce wace irin nasara aka samu daga sadda aka fara wannan hudda ta halba bindiga da sai da kayan bindiga zuwa yau?
Nasara bakin gwalgwado, sai dai a ce an gode ma Allah.
To ina misali?
Yawwa. Misali, ga yadda na taso, ga yadda nake da, yanzu ba haka nake ba. Eh?
Me bambanta da da yanzu?
Yawwa, an samu ci gaba 100%. Eh? Yawwa. Da ai kaga kamar al misali wasu wuraren duk baka san su ba, a hankali a hankali aka yi ta tafiya step by step aka ringa sani. Wani ma baka san inda yake ba, wani baka san duniyar da yake ba. Yau da gobe sai Allah ya haɗa ku ko daji ko kasuwa, ya zo sayayya wurinka. Daga nan sai Allah ya ƙara maka mutanen suka yi ta zuwa, ka ringa haɗuwa da mutane kala kala. Har yanzu ma baka ma san, ban san ma iyakar wanda nake mu'amala da shi ba.
Boshi Sala, da ina da ina da ina ƙafarka ta taka a sunan farauta da ƙasar nan da wajen ƙasar nan?
Yawwa.
Mawarauci ne ke bin samun mawarauci.
Ni farauta.
Wannan shiri na mai yaji.
Ka gare na yi ta Abuja.
Wai mawarauci ke bin samun mawarauci.
Eh? Na yi ta Kaduna. Eh?
Cin amana.
Na da uwa uba zango Lakwaja. Can zango nake Yawwa Allah.
Gidan gada kenan.
Bakin gwalgwado ina iya ɗaukar wata ɗaya, wata 2.
A Niger?
Lakwaja.
Lakwaja, na'am.
Ina dajin nan. Eh? Da kuma na so gida zan tattaro yan kumatsai na baki ɗaya In yi gida.
Ka dawo. Dami dami ka taɓa kashewa wanda ya burge ka a lokacin da ka fara halbi zuwa yau da muke wannan magana?
Abin da ya taɓa burge, ya ringa burge ni. To yanzu ka gani kamar gada. Eh? Ita kamar ta zama mana kamar ruwan dare ma zan ce. Dan ni yanzu al misali a matsayina ni na yanzu, in na kashe gada kamar na matsayin na kashe naman daji ne, ba wani abu ba ne wanda zai burge ni. Abinda dai ban kashe ba ne ba sosai, wanda bai wuce huɗu ko biyar ko ma shidda haka, wanda dai nake sa ran na kashe.
Kamar me?
Kamar mazo ne. Yawwa.
Na'am. Sala, wace alaƙa ke tsakaninka da Sarki Umar Naɗala?
Umar na ƙala mutunci. Yawwa, ba mutunci, kuma shi oga ne, kuma sarki ne. Yawwa, kuma shi dai in aka ce ma mahalbi ne, to domin Allah ko bai san shi ba, ko bai san ruwan da ya kawo shi ba, amini ne.
Ya zama ɗan uwan shi.
Ya zama ɗan uwa ne. Kuma wannan kaga girma ya haushi, kuma wakilci ya haushi, kuma sarauta ta haushi.
Sala, wace shawara za ka ba 'yan uwa mahalba a ƙarshe ƙarshen wannan shiri namu?
To, ni shawarar da zan ba da, shi dai mahalbi duk inda yake, yana kishin ɗan uwan shi mahalbi. Yana baƙin cikin yau a ce wani abu ya faru ɗan uwan shi mahalbi. Kuma al'adun gargajiya, duka al'adun kakaf, ba al'adar da ke da zumuncin mahalbi. Saboda wani baka san shi ba, baka san duniyar da yake abin ganin ba. Za a ce wani mahalbi da Allah ana biki gidan wani, za ka taka Ka tafi ka kashe kuɗinka, kana iya barin ma cikin unguwa ana biki, amma can kamar ji za ka yi kamar jininka ne shi.
Ka tafi wani Saboda bikin mahalbi ne.
Mahalbi ne, shi ya san ciwon ka, kai ka san ciwon shi. Yawwa, shi yasa nake farin cikin da haka. Yanzu har bikin gidanmu ina iya bari in an gaya mana wani Na mahalbi in tafi.
Na mahalbi. A ƙarshe Cala, akwai babanmu sarkin bindiga Alhaji Isu Kwalli, shi kuma wani fatan alkhairi za ka yi mishi?
Sarkin bindiga shi wannan sarki ne kuma mai jama'a ne, kuma duk wanda aka ce shekara da shekaru yana tare da jama'a, ba a kawo mashi zuga wannan ya ɗauka, ba a kawo mashi zuga wannan ya ɗauka, kaga ya tabbatar da shi sarki ne, saboda shi ya zama jagora da mahaukaci da lalatacce da maraji nashi ne, iyaka dai kwaɓa ke nashi. Wani abin ma shi ma dai sai dai ya gani ko wani ya yi bai san yayi ba.
Saboda yawan mutane.
Yawan mutane, saboda ai akwai wakilai.
Gaskiya ne. Yanzu Tala, a ƙarshe gani dai a rumfan mahalba, akwai wani group da ke gare mu na ƙasa, akwai mahalba ciki sosai, Maɗauka Keri sunan group ɗin. Yanzu haka akwai wani ɗan uwa mahalbi wanda ya tafi, sun tafi farauta, ban dai san wani ƙasa suka tafi ba, amma dai ina jin kamar zan ci naman gada kila idan ya dawo, in dai Allah sa an gama da ita. Ya tabbatar man da cewa bana gidana naman sallah da gada zan yi. Yanzu ga ni rumfan mahalba.
Ta gada.
Talami za a bani in ta da shi in shaida cewa na zo rumfan mahalba, banda mage dai, amma banda kuma gahiya.
Ai saurara ka ji, shi makashin mage makashin mage ne, makashin naman daji makashin naman daji.
Haka yake.
Eh, kaga
Za ka ɗan bambanta man su ko cikin 'yan sakan sakan saboda lokaci?
Yawwa, kaga shi kamar wani yana farauta ne da kare in yake nema, wani ba ma dan mage zai ce ba, ciya zai ba zai je farautar mage, wani zai ce zai tafi daji. To kaga duk abin da ya gani, wani karan kayan ya ga naman ma ya kashe shi, sai zo ga mage ce. To ai kaga zai ɗauka ya zo ya ce sai da, to tunda ita ya samu, tunda ita Allah ya nuna mai ita ce rabon shi, shine.
Shikenan.
Kuma sannan kaga mu cikin mahalba, tsakani ga Allah mun lalace.
Me yasa ka ce haka?
Saboda inda muka lalace, da na farko, Malam Jamilu, ba a san mahalbi da gulma ba, ba a san mahalbi ba da kilbibi ba, kana ji?
da 'yan maganganu
Sannan shi mahalbi, abin da aka ɗauka, kai mahalbi ne, ni mahalbi ne, To zumunci ke abin ganin tsakanin mu.
Bismillah.
Kamar zaman da muke yi, kamar zaman da muke yi Lakwaja, wani ma ban san ƙasar da yake ba, wani ɗan wata ƙasa ne, wani ɗan Neja ne, wani ɗan Kaduna ne, wani ɗan Zaria ne, wani ɗan Abuja ne, wani ɗan Bauchi ne, wani ɗan Taraba ne. Za mu zauna da shi, amma za mu zauna daba ɗaya, amma za mu zama tsintsiya maɗaurin Maɗaurin ki ɗaya.
Maɗaurin ki ɗaya.
In abinci ne, wuri ɗaya muke haɗa mu zo mu ci, a tashi a tahi nema. In haka kashe babban nama wanda kuma ana hitilar dare, ana tahiya, kamar muna iya ɗaukar hitila, kamar mu tahi kamar mu 10 ko 20. In aka tahi, sai Allah ya baka kai babban nama ka kashe, to za a sassara shi shaf shaf, kowa ya saka jikar shi. Kana ji ma Jamilu? Za a saka shi cikin jikka, za a tahi. Kaga kai ma za ka ɗauka shi, duka abokan tafiya ka duk za su ɗauka. In aka gaba ka ƙara kashe wani abu, kamar gada kenan, ita ce dai za mu ce ƴar ƙarama ma dai kai.
To yanzu kenan dai in na fahimce ka, kana ba malaman mu shawara tsogunguma da gulmace gulmace da tsugunne tsugunne ba
Duk ba na mahalbi ba ne. Duk ba na mahalbi.
Malibi ya tsaya kan abin da ya dame shi.
Wannan mata ke yin shi.
Na harkar shi ta farauta ke.
Yawwa. Mu ka ga muna kuma ko yanzu ni ka ga mahalbin Katsina ne. Duk Katsina da kewayen Katsina, mutum ko sati ɗaya da fara halbi, in ka ce mashi Cala, ya san kowaye.
Ya san Cala.
Ƙauye ma in ka je, ka gani yanzu al misali nan yanzu ba mashi muke ba, kaga yanzu nan na zo mashi, ina ƙarƙashin sarkin bindiga na mashi.
In na koma gida, ina ƙarƙashin sarkin bindiga na Katsina. In ne Batsari, ina bisa ƙungiyar mu ta Batsari, dan duk abin da ta ci ni ma zan ci. Yawwa. In abu ne za a haɗa a yi Batsari fes, sai an mun magana.
Haka.
Eh, saranci ma muna cikin ƙungiya wanda aka ce kai kaza da kaza aka kamata ya kaza aka abin gana. Dole mu da ke zuwa muna kai wata karuwa ko muna sai da wata karuwa, dole mu sai an cire wani abu wurin.
Duk gwagwarmayar da za a yi, dole da ku za a yi.
Da mu za a yi ta. To ka ji, ni duk abin da nake farin ciki, ni ina son in ga da mahalbi da mahalbi.
An zama
Ko baka san wannan mahalbin ba, a ce aminin ka ne. Zan je duk wata duniya in ga mahalbi, ban taba ganin shi ba, amma zai haɗu sunana, amma bai san kowa ne ba. Eh, wani yana iya cewa ko wajen cala ake so mu kayan halbi ma shi kuma shi bai ma san ni ba, amma ya dai haɗu sunan, wannan sunan ya game mai duniya. Ko wani almisali ka kamar na cikin garin Katsina, to an sai yaran rasu rasu wanda muka saki, wanda muka hora, kaga ba mu da ɓata gari.
Babu.
Ni yanzu nan na hora mutane da yawa, amma kuma ba ɓata gari cikin shi.
Kana da yaƙinin kowa na kirki ne cikin?
Kowa na kirki ne, tunda duk yadda za ka yi lalata, sati ɗaya ne sai an gane. In kai ɓarawo ne ka shigo cikin mu, za mu gane ka. Saboda kowa, al misali, ko ka za ka kashe, to nan ka tana iya zaman mahitina. To shi yasa shi mahalbi daraja garai. Duk garin da ka je, in aka ganka da bindiga, aka ganka ta mahorota, an san dai namiji ne. Kuma tsoro, shi mahalbi inda yake aje tsoro, in har ya ɗauko nan jika, ya ɗauko nan baƙar bindigar ma, za ni ce ma Ya zama sarauta.
Ya zama sarauta.
Da tsoro da na bisa kai da na ƙawahu Da na cikin jiki, zai tattara shi ya saka shi cikin ƙofar gidan shi ya tahi.
Ya aje shi.
Aljani, iska, ruwa, mugun abu, menene, ko ya kauce ko shi dai kawai ba wai ta shi yake ba.
In dai ya to abin da ya to nema yake nema.
To ai ko su iskan sun san in dai aka shiga daji, sun san mahaukata ne.
Masu kallo, Jamilu Boshe suna na, ɗan autan malaba na garin Katsina. Kamar da kuke gani, ga mu tare da Boshi Cala a cikin wannan rumfa ta malaba na ƙaramar hukumar Mashi. To insha Allah sai in ce ku biyo mu sannan a hankali a zuwa Batsari can ma in Allah da zamu da zango, kuma za ku sake ji daga bakin Boshi Cala. Boshi.